Kuma ketowa ta gaba.
Sai mu kalle shi.
Sai mu kuma kallon sa. Mu tsallaka mu tafi a ƙetare. Batun Iran da Amurka, a bayan waccan tattaunawa da aka yi a China
da Donald Trump da shugaba Xi Jinping.
Babu wani abu da yake nuna cewar za a yi speeding process, wato a gaggauta kai ga kawo ƙarshen wannan kiki-kaka, duniya ta sami maslahar zaman lafiya, abinda take so.
Eto, na ga lokacin da na shigo cikin studio ina duba Al Jazeera lokacin da kuke conference ɗin nan ɗazu kuna meeting. Na ga wani labari wanda Trump yake cewa a yanzu daidai wannan lokacin da ake magana an ɗage batun maganar kai wani sabon hari da ake tunanin za a kai wa Iran. Na ji an ce "Iran attack has been called off", an ɗage. To, ban bibiyi labarin ba da abubuwan da suka biyo bayan labarin, sai dai idan muka kalli irin yadda abubuwan suke gudana tun lokacin da aka fara wannan yaƙi. Mun faɗa a cikin wannan shiri ya fi so shirin masaki, wanda ni ɗin nan na kasance yana da ra'ayi wanda yake a kodayaushe bai bambanta da abun da na kalle shi a lokutan da aka fara yaƙin tun can baya. Na kalli kan cewa dama dolen dole akwai lokacin da za a kai magarya tikewar da sai Amurka ta dakatar da wannan yaƙin, ko ana so ko ba su. To, kamar yadda na ga wannan news ba din Al Jazeera, ban bi labarin ba na kalle shi in details.
To amma Ka san akwai wani abu game da taken labari da kuma abin da yake ƙasa a zahiri na aniyar su waɗanda abin ya shafa.
Ban sani ba ko kin bi.
Abin da ake faɗa yakan iya zama daban, musamman wanda ya shafa Amurka da Isra'ila.
Da ita Iran.
Musamman ƙudurin ko kuma furucin Amurka da Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Ana iya cewa ana can ana zaune, ana tattaunawa a tebur, to shi kenan ba mun ɗage, to amma kuma can bayan mai da numfashi kuma sai ka ji wata nakiya ta
Kuma nan A to, ai dama wato musamman ma to idan kika dubi yadda shi Donald Trump ya kasance mazari ne ba san gaban shi ba. Don haka duk lokacin da ya magana, kullum idan Trump ya magana, na kan kalle ta a doron irin fahimta da na yi mata, saboda ni babu wani abu da Trump zai yi wanda zan yi mamakinsa, saboda manya-manyan masana wanda suka yi aiki da zamani da shugabannin Amurka a White House, irin su babban ɗan jaridan nan na Amerika wanda ya suna a duniya, Bob Woodward, ya gaya mana wane ne Donald Trump. Kuma idan kika duba duk motsin da Trump ya yi, ga duk wanda ya bibiyi tarihin shi Donald Trump din a siyasar Amurka, ba abin da zai mamaki ba ne ba. Kuma kamar yadda yake cewa an ɗage duk wani hare-hare da aka shirya za a gudanar a kan Iran, na sani ba zai yi ba. Wala Allah kin san mutum ne mai kirkira, da kanshi yake cewa a wannan ziyarar da ya kai China din ma, har yake cewa wai sun cimma matsaya tsakanin shugaba Xi Jinping da shi Trump din kan cewa ba za a taɓa barin Iran ta ci gaba da ƙoƙarin mallaka makamin kare dangi. Amma ba gaskiya ba ce, ƙarya ce irin ta Donald Trump, saboda babu wata kafar yada labarai ta duniya bayan wadda ake da ita. Saboda lokuta da yawa za ki ga duk waɗannan kafofin labaran na ƙasashen yammacin duniya da ita kanta Amurka ɗin, saboda ƙarfin midiya da suke da shi, duk wani abu da yake da alaƙa da ƙirƙira da abin da za su baza wa duniya da neman su saka tunani a kunnuwan masu sauraro, masu ji, masu suna kallo, a canja musu mindset na tunani don kawai su fahimci bukatun Amurka, abin da suke takama da shi kenan. Amma behind the scene, ta bayan ƙarƙashin ƙasa ko ta gefe, duk mai bibiya da sanin ɗabi'a da halayyar ƙasashen yammacin duniya, ta yadda su shugabannin su suke amfani da kafofin yada labarai domin yada propaganda ta ƙarya da abin da ake kira disinformation, da ɓoye labari gaskiya gundarin abin da yake faruwa don kada al'umma su san gaskiya, da kuma misinformation wajen gaya musu ba abin da ya kamata ya zama shine ainihin abin da yake faruwa ba. To za ki ga cewa kullum akan saka shakku a tunani, musamman tunani irin na Donald Trump. To amma idan muka ɗora abin a doro irin na conventional logic, muka kalle shi da idon basira, in an ce an ɗage, ni ban yi mamaki ba, domin dole ne a dolen dole dole a daina wannan yaƙin, saboda ina da hujja.
Kwanan nan Trump ya zo yake magana cewa Amerika ta yi asarar kuɗaɗe masu yawan gaske a sakamakon yaƙin nan da aka yi, a sakamakon goya wa Isra'ila baya, a sakamakon yakar Iran, a sakamakon nuna wa duniya cewa Amerika tana da dukkan wasu kayan yaƙin da duk wani mahaluki a duniya da sunan shugaba a ƙasar shi dole ne ya shakka su. To amma yanzu ai an farkewa Amerika la abin da ake kira bluff calling. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa maganar batun yaƙin dole ne. Na sani, na faɗa lokuta da yawa, masu sauraro na sun zama shaida, na ce dole ne a daina, dole dole sai an daina, saboda Amerika idan ta ci gaba da goyon bayan wannan yaƙin saki babu kaidi, babu wani takamaiman lokacin daina shi, to kullum fa American economy nitsewa yake a cikin rububi. Za ta kai karnin da idan aka ɗauko gundarin asarar da Amurka ta yi a sakamakon yaƙin, dan yaƙi ne wanda ba a isa a tsawaita yaƙin ya kai tsawon lokacin da ake yaƙin da ake tsakanin Iran da Rasha da Ukraine ba. Ba za a iya wannan lokacin ba, ba kuma za a ci gaba da yaƙin ba har Donald Trump ya kawo ƙarshen wa'adinsa a White House, saboda ɗimbin asarar da Amerika take tafkawa, asara goma da goma, ga manya-manyan makaman da take amfani da su na zamani, ga dukiyarta da kadararta, wanda sakamakon farmakin da Iran, wanda take amfani da makami mai linzami, take kaiwa a wajen ƙawayen Amerika da ke yankin Gulf, ai asara Amerika take, tana asarar dukiya, tana asarar kadara. Su waɗancan ƙasashe da suka yi da amfani da su a matsayin launch pad, wani dandali ko wani gwadabe na yadda za a riƙa kaiwa Iran ɗin hari, to su ma akwai irin tasa asara, da kuma irin ma yadda aka ja kunnen su kan cewa bayan yaƙin ya ƙare, duk asarar da Amurka ta yi, to waɗannan ƙasashe na yankin Gulf za su biya. Kin ga biyan diya goma da goma, su ga asarar da suke a ƙashin kansu, ga asarar dukiyoyi da kadarorin Amurka da aka yi a yankunansu, ga kuɗin da Amurka ta ce sai sun biya in an ƙare yaƙi, su biya ta, su kuma ta ina za su farfado da kuɗaɗen su? Kin ga jan aiki guda biyu, dama da hauni. Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda ke shi Trump, kamar yadda na faɗa a fashin bakin mu na jiya, ziyara ce wadda take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, amma idan aka kalli abun da idan basira za a gane cewa ziyara ce ta lallashi, ta cewa Iran ta daina abin da take, saboda Amerika tana ganin cewa Iran tana zame mata kadangaren bakin tulu a wajen cimma muradinta na tattalin arzikin ƙasa.
To amma a zahiri ga abin da ake gani, akwai wasu kulle-kulle da ake yi tsakanin ita wannan satin ɗin mai kama da shirin duwatsun murhu.
Dawa. tafiyar
Amurka ce da Iran da kuma Isra'ila. A yanzu zancen da ake yi, bisa shiga tsakani da tattaunawa da ake yi da Pakistan tsakanin Amurka da Iran, akwai yiwuwar za a iya samun afuwa a wasu matakai na dan ba da wani sarari, ceasefire, a tsagaita wuta, ita kuma Iran ta samu sassauci na ɗage wasu takunkumai da aka ɗaga musu da sauransu. To amma kuma inda waccan dirkar ta uku ta Isra'ila take shine manyan alamu na nuna cewa Isra'ila ba ta so ko kusa ko alama wannan yaƙin da ake yi ya tsaya, domin in ya tsaya a faduwarta ne. Misali, an ga tun da aka fara wannan yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, yanda Isra'ila ta kafa kahon zuƙarta a kudancin Lebanon. Babu wani abu a kusa da yake nuna cewar Isra'ila za ta mai da wukarta cikin kube akan manufarta akan kudancin Lebanon. Kusan a yanzu za a iya cewa ya ɗauko kudancin Lebanon, ya ɗauko hanyar yin kamanceceniya da zirin Gaza ko West Bank a Palestine. To kuma akwai batu na cewar an harba wasu makamai masu linzami Iran a Saudi Arabia, wanda ita Saudi Arabia ta yi intercepting ɗinsu.
Ta ce ta kame su, ta kakkaɓo su.
ta ce ta Wanda kuma bisa ƙididdiga abin da hasashe ke nunawa shine cewar